Za mu yi magana akan cyber security frameworks and standard, wato manufofi da ƙa'idodin tsaro na intanet. Frameworks da ake da su, wani irin framework ake da su, wani irin framework ya kamata kai a matsayinka da cyber security specialist ka sani, wani irin framework kake buƙata in misali an tambaye ka a yi amfani da shi a kamfani ko a yi amfani da shi a wani guri, wani irin frameworks ne da standard ya kamata a ce a saka. Misali, akwai NIST Cyber Security Framework da ake ce mai Cyber Security Framework, suna kiran suna CSF. Wannan ƙasar America ne suke da shi, ana kiran suna National Institute of Standards and Technology. Wannan tsari ne da gwamnatin ƙasar Amurka ta fitar da shi. Wannan fitar da shi da ta yi ne, ta fitar da shi ne a lokacin da take son ta enhancing din cyber security nata, saboda ta sami experience na ransomware attack. Ka san Hausawa suna cewa maganin shege dan banza ko? Duk da kuna ganin America tana matsayin kamar super power, za ku ji labarin irin attack ɗin da ake mata daga Russia, daga Iran, daga Germany, daga ina ne, wurare da yawa. Saboda haka suna ana attacking ɗinsu ko da wani lokaci. Amma da suka yi providing ɗin wannan tsarin da suke ce mai NIST framework ɗin, wannan framework ɗin da suka kirkira, framework ne da yake da abubuwa guda biyar. Abin da yake da shi, farko akwai identifying, na biyu ya protecting, na uku ya detecting, na huɗu ya responding, na biyar ya recovery. Waɗannan su ne abubuwan da shi wannan tsarin framework ɗin nan da ƙasar America ta samar. Raka idan mutum zai iya amfani da framework da standard, in yi amfani da wannan tsarin, insha Allah zai taimaka mai gurin lura da tsare server ɗin shi ko kuma devices ɗin shi ko network ɗin shi da sauransu. So da ƙasar America ta yi enhancing ɗin wannan ne domin yawan attack da ake mata, ta implementing ɗin waɗannan guidelines ɗin nan domin improving ɗin capabilities da kuma reducing ɗin na downtime. Kun san kamar yadda muka yi magana jiya, matsalar shine za a iya attacking ɗin ka, kafin ka iya gyara ya ɗauki kwanaki ko watanni. To ana son ya zama kana da quick response. Shi yasa wannan framework ɗin yana iya identifying ɗin threats, ya identifying kowane irin threat, zai iya identifying ɗin shi. Na biyu, wannan framework ɗin yana iya protecting ɗin shi framework ɗin, yana iya protecting ɗin against any threat. Zai kuma iya detecting ɗin shi, ya identifying ɗin shi, ya protecting, sannan ya detecting ɗin shi. Ya ake yi da detecting? Ya detecting, misali, ok, na san akwai virus iri kaza, shine identifying. Protecting, na tsara kwamfuta ɗita daga attack iri kaza. Detecting shi kuma na gan shi, na ciro shi, na yi detecting ɗin shi, na gano akwai wani a ciki. Response kuma shine matakin da zan ɗauka. Na farko, zan iya zaƙile shi, zan iya kashe shi, zan iya duba me ya ɗaukan mun in dawo da shi, zan kuma iya maima da mugu ya zama fitsarin fako kenan ko, wato in maima da wanda yake yin shi. Sannan idan akwai abin da ya ɗaukan mun, in dawo da kayana. Wannan framework ɗin abin da yake yi kenan. Daga ciki akwai wannan tsarin da ake cewa ISO IEC 2701. Wannan wani organization ne da ake ce musu internationally recognized standard da suka establishing, implementing da kuma maintaining the information security management system. Waɗannan su ne suke da ISMS.
Wato International Security Management System. Wannan framework ɗin nasu an yi shi ne domin a yi ensuring ɗin kowane organization systematically ana manage ɗin sensitive data ɗin shi. Haka wannan framework ɗin shi ma irin aikin da yake kenan. Misali kamar financial service firms da ake amfani da certification ɗin su a ensuring clients that their data is securely handled, improving trust and compliance with the regulation like GDPR. Wato mutum zai je ya yi karatu, ya samu certification na cewa ya je ya yi karatun wannan ISMS ɗin nan, ya koyi ilmominsu, ya karanta regulations ɗinsu, ya karanta tsaronsu, su ka koyi yadda suke iya detecting da providing da abubuwa da sauransu, don kai ma ka zo ka applying a cikin wato organization ɗinku domin a ba ku da ka yi maganin wani attack da sauransu. Irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da aka ce muku suna da wahala mutane su implementing ɗinsu, ƙananan organization su implementing ɗinsu. Akwai SI control. Wannan best practice ne da ake da su na deploying in internet security, wanda ake ce mai Center for Internet Security. Shi ma wannan protocols ne da suke focusing akan steps da ensuring din security against threats. Wannan shi ma framework ne da standard da ake da shi. Misali kamar healthcare suna providing din wannan CIS controls din sai addressing din vulnerabilities bayan an yi attempting din breach, ko kuma misali su lura da administrative account ɗinsu. Domin a nan gaba za mu yi magana akan yadda aka yi amfani da rashin wannan framework ɗin aka yi attacking ɗin wani kamfani da yake lura da software ɗin asibiti da yawa a duniya, wanda aka yi attacking ɗin shi, aka yi kai shi ƙasa. Wannan software ɗin sai da ya kasance a wannan shekarar ba a wannan lokacin da aka yi ba a iya ba da magani, ba a iya ɗaukan masu marasa lafiya haka da sauransu. Akwai GDPR compliance ɗin nan, wannan General Data Protection Regulation ɗin nan, su kuma guidelines ne da data privacy da protection da na EU citizens. Haka non-EU citizens su ma za su iya handling din irin wannan data din. Misali kamar global e-commerce company sun yi facing din £50 million na tara da aka yi musu saboda ba su yi meeting din wannan General Data Protection Regulation din ba. Shine abin da na baku labari jiya cewa dole akwai ƙa'idoji da ake son sai ka cika shi. To sun je sun karɓi information ɗin mutane, suna lura da data ɗin mutane, suna yin wayewa da sauransu, ba su cika wannan ka'idan ba. A 2019 aka samu aka fasa musu database ɗinsu, aka ɗibi information ɗin mutane, aka kai su ƙara, aka ce sai sun biya pounds, euro ne wannan ko, sai sun biya euro 50,000, miliyan 50,000. So da haka dole kana buƙatan in dai za ka lura da za ka yi amfani da internet, ka ɗauki information na mutane ko ka ajiye information na mutane, kana buƙatan ɗaya daga cikin frameworks ɗin nan. To abin da aka yi magana, idan kai kana EU ne, ina ne EU ɗin nan? Europe ko? Idan kana Europe, to ƙa'ida ne idan za ka ɗauki data ɗin mutane, za ka yi wani software da zai dinga karɓar information ɗin mutane, ko za ka buɗe wani server, za ka ƙirƙiri server collecting information ɗin mutane da ke ƙasar Europe gaba ɗaya, sai ka karɓo takarda daga gurin waɗannan, ka ga duka guidelines ɗinsu na abin da suke so kwamfuta ɗinka ta haɗa, ka tabbatar sun hana tukunan ka fara karɓa. To in ka kuma cika duka waɗannan ƙa'idojin, zai yi wahala a yi breaching ɗin network ɗinka. Kun gane abin da ake nufi? In kuma an yi breaching network ɗinka, aka zo aka tabbas tabbas ka haɗa wannan abin, to za a gane cewa matsala ce da za a iya Tunkara ta kowa zai iya samun wannan abin, kai dai an yi sa'a ta gurin ka aka fara yi. Kun gane abin da ake nufi? To da aka ba maganar eh ba ka da sakaci. So sai aka zo ba a same su ba, su waɗannan ba a same su ba. Wannan e-commerce company ne. Kun san e-commerce company ko? Kamfanin da yake hada-hada, yake siye da siyarwa. Misali kamar mu a nan wurin da muke da irin su Jumia ko muke da irin su Konga, sai ai attacking din server din Jumia da mutane da yawa sun sa ATM ɗinsu. Kawai kowa ya ga an ta cire mai kuɗi, kowa yana ta gani ana cire mai kuɗi. Da ka je banki sai a ca ai daga Jumia ne aka yi siyayya, kai ba kai siyayya ba. To mutane gaba ɗaya sai su haɗu, sai su je su kai Jumia, kamfanin Jumia, sai su je su kai ƙarar shi. To a Najeriya mu muna da standard ɗin da ake so a ka'ida in zaka irin wannan harkar, ka cike ka'idar. In baka cike ka'idan ba shikenan, amma ka kotu sai ka biya kuɗi. Akwai SOC 2 compliance, shi kuma Service Organization Control 2 ne, su focus on security, availability, process integrity, confidentiality, privacy of services provide, managing client data. Shi ne aka misali akwai wannan SAS ɗin nan company da suka yi achieving din wannan compliance din, suka yi demonstrating commitment na security wanda ya taimaka musu suka yi gain large enterprise clients da suka yi restricting data security recruitment. Wato shi ma wannan framework ne da standard da in mutum ya yi amfani da shi, wannan organization din sun yi focusing ne akan security na lura da kayan mutane, securing din data, availability. Kusa dama daga cikin abin da aka ce a samu ya zama akwai a yi protecting, ya zama kuma information din is available ko sannan mene yawwa information din zama available a gurin organizing, sannan ya zama akwai integrity, kara samu canji ko kara samu canji da sauransu. To wannan kamfanin da ake ce mai SAS company da ya achieving wannan, shi kamfani ne ya cika waɗannan ƙa'idojin gaba ɗaya a cikin shi, kuma ya nuna commitment ɗin shi akan security. Yin hakan ya taimaka mai ya samu large enterprises, manya-manyan kamfanoni da suka zo suka yi hulɗa da shi. Wato in ka cika ka'idojin, shine kamar karatunmu na baya da muka magana muka ce kai gaining in trust. In kai gaining in trust, mutum ya san cewa in yi hulɗa da kai ba za a samu matsala ba. Ina fata an gane. Zai dawo kuma zai dawo? Zai dawo. Amma aka ce an yi attacking ɗinka, an yi wannan, kaga akwai matsala. To wancan shine ya kamu da ƙarshen abin da muka yi bayani akan su key frameworks ɗin da ake da su da standard ɗin da ake buƙata mutane su kiyaye. Wato duk sanda mutum yake so zai yi harka ta karɓar information, ko misali aka zo aka same ka, Malam Mansur Jamil, aka ce maka dala muna son za mu yi wani website ɗin da za a dinga, misali kamar mun gano a kasuwar mu ya kamata a ce mai saba da za mu yi collecting ɗin duka data ɗin 'yan kasuwanmu, da kuma za a iya yin cinikayya tsakanin manya-manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, waye-waye da sauransu. To daga ciki sai ka ba su labari, Malam Umar, ka ce musu to fa akwai regulatory bodies da frameworks da ake buƙata da standards ɗin da duniya take buƙata kafin ka ce za ka karɓi information ɗin mutane. Za ka karɓi sunayen mutane? Eh. Za ka karɓi date of birth ɗin mutane? Eh, wannan yana da mahimmanci. Za ka karɓi TIN number ɗin mutane? Eh. Za ka karɓi BVN ɗin mutane? Eh, wannan fa yana da mahimmanci. To ya labarin ATM? Mutane za su hada-hada a ciki? Eh, za a dinga hada-hada a ciki. To bari in gaya maka, kana buƙatar abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, sannan kuma sai ka je kayo hayan ƙwararre da zai nuna da mutane information ɗinsu. Za ka iya ce nawa ne? Ka ce to dai muna sa ran dai kamar yanzu a kasuwar ku za ku kashe kamar miliyan 250 kafin ku wannan abu. Za su ce za mu yi shawara. Sai shawaran ta zama shawaran ciwo kenan, ba za su dawo ko ba za su dawo. Shi yasa mafi yawan mutanen da suke zuwa su same ni suna son za a yi musu website na kasuwa, da yawa in sun zo ba sa dawowa. Da yawa, da gaske ne.
In dai babban organization ne zaka ce in maka abu, na san zaka saka shi a cikin wata server, ba wai zaka ɗora shi a cloud bane ko zaka ɗora shi a wani abu. Domin in misali, let's say a ce for example zaka ɗauki application ɗin ka sa shi akan Amazon Web Services ɗinsu, ba ki da problem, Malama Salma, domin su suna da duk waɗannan suna ɗin sun cike, kuma suna da wannan zero tension, zero trust ɗin nan akwai shi. Duk suna da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka you are safe. Kana son zaka ba mutane website, baka da problem. Kamfanin da suka yi kirkiri wannan server ɗin da zaka sayo domain name da server ɗinsu, su ne za su cika wannan ƙa'idojin. Kai ba ruwanka. Kai ne ma idan an samu ta bayan fage an shiga an maka ta'adi, kuma ka tabbatar ta'adin daga gurinsu ne, za ka sa kuɗi. Domin akwai shekarar da ba zan taɓa manta ba, duk wasu wanda suke amfani da account na Yahoo, ina jin kamar na sa shi a cikin nan, za mu shiga a cikin real world cyber security ɗin nan, shine abin da mu shiga.